Batun magana Tchiani, na fahimci cewa all out war ne ya fito da shi, yaƙi ne.
Gaba da gaba.
Gaba da gaba. Na farko dai, Tchiani ya yi abin da ake ganin kamar raƙumi ba zai iya fita ta ƙofa allura ba. Lokacin da aka samu canjin gwamnati, abubuwan da ake ganin kamar ba zai iya faruwa ba ya faru a Nijar. Kuma shi ya zo da wani sabon salo da ake gani 'ya'yan Faransa na reno ba za su iya uwarsu bore ba, saboda zanen da ta yi amfani ta goya su. Kuma Tchiani ya gano in predecessors ɗinsa waɗanda ya gada ba su gano zanen goyon na cike da ƙaya ba. To Abdurrahman Tchiani ya gane zanen goyon yana da ƙaya, ya ce to ai tunda haka ne, ai babu abin da za mu sai dai mu yadda ƙwallon mangwaro domin Mu huta da kuda.
da kuda.
Amma sassalan matsalar Nijar, idan ka duba, daga Bazoum ta fara. Bazoum ɗin da yanzu ƙasashen yamma da ECO suke kiran a dawo da shi kan karagar mulki, amma shine matsala, saboda Bazoum yana kan mulki saboda shauƙi da jin ƙarfin kansa daidai da gwamnatinsa. Ya faɗi abin da ake gani in kafurta haka abu ne wanda zai iya jawo masa ɓallo masa ruwa. Mai shi Bazoum ya faɗa kafin a hambarar da gwamnatinsa? Ai magana ya yi irin kwatankwacin abin da marigayi Thomas Sankara na Burkina Faso yi, a inda ya magana ƙarare ce ƙasashen yamma na duniya sun daina cutar mu, daga yau na zo da sabon salon gwamnatin da nake gani zan juyin juya hali a alaƙar diflomasiya tsakaninmu da ƙasashen yamma, musamman Faransa da ta mana uwar goyo. A jaridar Le Monde ta shekarar da aka kashe shi Sankara, bai daɗe da kan karagar mulki bai faɗi wannan. Ƙarshe da ƙasashen yammacin duniya suka ce wannan ai babu inda zai ci. Ko ni da na ji abin da shi Sankara ɗin ya faɗa a shekarun 1980, sanin kwalama da neman ganin cewa su suke da control waɗannan ƙasashen akan ƙasashe, sai na ce Sankara ya ballo ya tsokano sama da kara, babu inda ya ci. Saboda na duba instances na tarihi na duniya na irin interventionist policy, manufofi irin na ƙasashen yamma waɗanda ba sa so a ƙalubalanci authority ɗinsu daga wani shugaba da yake daga wata ƙasa da ake ganin galihunta da ƙarfinta da buwayarta bai je ya taka karya karya ba. Musamman ka duba Burkina Faso, ƙaramar ƙasa. To kaga shi ma ga irin makoma da ta same shi. A cikin sojoji abokan tafiya, comrade in arms nasa, irin su Blaise Compaoré, da su aka haɗa baki aka hambarar da Thomas Sankara da haɗin kan gida da haɗin kai na connivance da ƙasashen waje. Bayanan sirri da aka fito da su sun bayyana hakan, cewa da hannun ƙasashen nan guda uku aka yi masa kisan gilla, Faransa ta jagoranci limancin kashe shi. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga daga lokacin da shi Bazoum ya ce mun farga mun gane cewa ba za mu dinga tafiya da rikiya irin wadda Faransa da faɗan mulki ta Elysee take so mu mata, mu ma yanzu lokaci yayi da za mu tabbatar da muna da 'yancin kanmu, mu samu abin da ake kira self determination, tabbatar da 'yancin kanmu ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta fuskar zamantakewa, ta alƙibla yadda za mu tafiyar da gwamnati. Abu uku kenan dama da Faransa take riƙe sa a matsayin wukar gindi wajen riƙe ikonta, ko da ta sake ka a matsayin ta baka yanci, wannan ɓangarorin guda uku bata saka maka mara ba.
Ya zama na je ka kai na yi kake.
Lokacin da Bazoum ya faɗa haka, shi ma na ce kwanakinsa akan mulki a kirge suke. Ba na jin na yi kwana 10 da prediction ɗin nan aka ce a hamɓarar da gwamnatin Bazoum. Ai sanin asali ne ya sa kare Cin alli.
cin alli.
Saboda abin da yake faruwa kenan. To saboda haka sai gashi an wayi gari da tsama tsama ta nisa, Abdurrahman ce ne karɓi gwamnati. Kuma abin da ya sa Abdurrahman ce ne ya samu matsala da Faransa, ya kamata mutane su buɗe kunnen su ci dalili. Da lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Bazoum, Faransa ta yi mastermind dan kamar yadda abubuwa da suka dinga bayyana a jaridun Washington Post, irin labarurrukan nan na sirri da aka gano na investigative reports, an yi linking ɗin Faransa da hamɓarar da Bazoum ɗin. Saboda irin wannan furucin da Sankaran yayi, irin shi ne Bazoum ɗin yayi a yanzu, shekaru da yawa bayan wancan abin da ya faru. To kuma sai ya zamanto cewa da shi kuma Tchianin ya zo, sai zo da tasa agenda da kuma ta saba da expectation ɗin Faransa da abin da suke tsammani.
Ba haka suka so ba.
Ba haka suka so ba. Yau da ya zo.
A matakin farko ya musu aikin da ya kamata yi. An hamɓarar da gwamnatin Bazoum ɗin, don ba za su taɓa tafiya da Bazoum ba. In je aniyarsa ta jaddada ikon Nijar da tabbatar da 'yancin kanta da tantance makomata a fuskoki daban-daban na rayuwar ɗan adam ya tabbata, ba za su canza ra'ayi a kai ba, to ba za su taɓa shiri da Faransa ba. To a lokacin da ya zo sai ce ban zo ba ne domin in dawwama da ni da junta ɗina na military akan mulki. Mun zo ne domin mu tabbatar da mun yi wa ƙasa kwaskwarima da gyara da kafa dukkan wata structure ta demokradiyya wadda za ta ba mu damar canja alƙiblan mu. Wannan abin Faransa za ta so, saboda in ya faɗa haka ɗin, to ai waɗanda za a yi kafa akan mulkin, waɗanda za su yi abin da gwamnatin fadar mulki ta Elysee ta Faransa ɗin da take so. To kaga Tchiani ya zama partner in progress.
Kamar yadda suke faɗa.
Kamar yadda suke faɗa. Amma da ya zo sai ya ce ai duk wannan tunanin da suke da shi ba a kan shi ya ɗora yadda ya karɓi gwamnati ba. Wannan ya kawo aka ce a ta wannan ba abokin tafiya ba ne. Shine suke ta kai da komowa, suke amfani da duk wasu kafofi da suke ganin za su iya firgita shi Tchiani ɗin. ECOWAS ta shigo ta ba shi wa'adi, idan ba a dawo da Bazoum ba aka ba da demokradiyya a Najeriya a matsayin ta jagora a cikin ECOWAS, aka masa barazana amfani da ƙarfi, wanda aka samu cece kuce daga mutane da yawa, musamman manyan arewa, respected opinion leaders wanda ake girmama ra'ayinsu, da irin su Sultan of Sokoto Sa'ad Abubakar na uku, da masu fashin baki ta fuskar diplomasiya irin mu. Har ma nake cewa babban kuskuren da gwamnatin Najeriya za ta yi, ta yadda ta yi amfani da ƙarfi ko ta jagoranci amfani da ƙarfi akan Tchiani, saboda dalili na guda ɗaya shine a mahanga ta irin kutun gwilar da muka karanta game da waɗannan manyan ƙasashe na duniya don amfani da husuma don biyan buƙatarsu. Mutane ne waɗanda suka ƙera makamai masu haɗarin gaske a zamanance. Kasuwar ta tsaya cak, an samu glut na arms glut, caɓewar makamai a kasuwar sayayya su, kamar yadda ake samun oil glut da mai yake yin abun nan tsawa a kasuwa, haka makamin shi ma kan ki saiwa a lokuta. In dai in times of peace ne, ana zaman lafiya, ba sa cinikin makamai, amma in times of war, idan ana yaƙi, a nan kuma suke cin karensu babu baka. Mutane ya kamata su san wannan. To sai ya kasance cewa na ba gwamnati shawara ta mahangar diplomasiya, ko da an ji ko ba a ji ba, ko ita aka ɗauka ko ire-irenta aka ɗauka dai, fa alhamdulillah, gwamnatin ta burge ni. Abinda Asiwaju Bola Tinubu yayi da kai mun yaba masa, na yaba masa. Na ce ni a cikin lokacin da ya bikin cikar shekara 100 ne ko wata 6 ne na gwamnati ko shekara 1 ne mun Nake cewa ni ko babu wani ci gaba, Tinubu ni a guri na yana da outstanding achievement.
Shekara ɗaya.
Wani ci gaba da ya samu shine kin yadda da ai amfani da Najeriya ta jagoranci yaƙi da sparking din regional war za a yi. Ana farawa, Nijar tana da magoya bayanta, ECOWAS tana da mutanenta. Idan abubuwa suka kaure aka shiga yaƙi, brothers against brothers, duk mu yan Afirka ne. Mun kasa gane turawa wannan ingiza mai kan turo suke mana, muna kashe kanmu da kanmu ta irin makaman da suke kera wanda muke saye. To kaga idan ka riga aka duba, za a ga cewa da yadda aka yi abin, shi Abdulrahman Tchiani ya yi wannan abin da na faɗa, da yanzu ba a rigima da shi ba. Sannan kuma ita gwamnatin Najeriya ta yi tunani saboda leverage ɗinta a ECOWAS, ikonta da take da shi a ECOWAS. Tinubu bai da mun zurma cikin yaƙi ba, domin da an zurma cikin yaƙi da yanzu ba magana ake ba. Regional conflict ne zai spiking up, daga nan gurin sai a kasa gano bakin zara. Su kuma waɗannan ƙasashe waɗanda ake ganin kaman masu ceto ne, masu tunkuɗe mai kantu ne, su kuma a nan gurin ne kowanne zai fito da hajjarsa ya baza, ya ga abokansa. Daga nan idan yaƙi ya tsaurara, sai a kasa gano ranar da za a daina yaƙi. Duk wani tunani na repositioning ɗin ƙasa, mu ɗora ta akan turba ta demokradiyya da gwamnatin da ake tunanin za ta kafa structure ta economy a samu biyan buƙata, hankalinmu zai gushe daga kai domin searching for peace kuma za mu koma yi. Wannan tsare-tsaren da yanzu muke kiran wai masu zuba jari daga manyan ƙasashe na duniya da kamfanonin su shigo, idan da an fada cikin war situation, waye zai zo?
Sai dai a koma ana maganar zaman lafiya.
Sai da kuma a koma ana magana zaman lafiya. To kaga idan ka riga ka duba, zaka ga cewa yayi wasu abubuwa. Shine fa ya kori jakadan Faransa da yake Yamai, ƙofar rago aka yi masa unceremoniously, ba arziki, ya fita daga ƙasa. Sannan kuma na biyu, idan ka duba dakarun Faransa da suke Nijar, ya aka yi da su? Su ma suka fita.
Tattare nasu nasu.
Sannan kuma da aka yi wannan, na sake fashin baki, na sake cewa da wahala Nijar ta zauna lafiya, saboda ita Faransa tamkar yaɗin mage take, kamar yadda Professor Bernard Hanson ya faɗa.
Kowa ya ci sai
ce kowa ya ci shi sai ya yi amai.
Kuma za ka ji matsalolin tsaro da ake samu na ƙungiyoyin tada ƙayar baya da suka hana Nijar da yankin Sahel zaman lafiya. Bayan episode ɗin Nijar ya faru, sai suka tsaurara abubuwan da suke tsaurarawa, matsalolin tsaro suka nemi su dagulewa shi gwamnatin Tchiani. Kuma da Tchianin ya tashi kuma wani kuskure ɗin da ko kwanakin baya da ana magana da ya fito ƙarare zargi gwamnatin Najeriya da zargin cewa za a yi amfani da ita a haɗa masa matsaloli. Na ce a matsayinsa na shugaba, ba a teburin mai shayi ake shugabanci ba, a fadar gwamnati ake.
Diplomasiya.
Eh, diplomasiya ake bi. Na ce in kayi accusations, in kayi zargi, to sai kana da hujjojin da zaka ta gaskata zarginka. Haka kawai Tchiani ba zai faɗi magana ba. Waɗansu mutane saboda siyasa sai ka ga mutum ya waye gari ya ce wai Tchiani ɗin gaskiya ya faɗa. Kuma in ka ce gaskiya Tchiani ya faɗa, kai kana da incontrovertible evidence, kana da hujja ta yankan shakku da zaka iya warwarewa. Tunda Tchiani ɗin yana magana cewa wai gwamnatin Najeriya kuɗi aka bata, ni kuma sai nake ganin arzikin Najeriya da irin kuɗin da Najeriya ta mallaka ta wuce a ce wai Faransa ta bada kuɗi an kafa base.
Amma irin waɗannan
Sai na kalli abin a matsayin immaturity na abubuwa da su nuna dattakun Abdulrahman duk abin da ya shafi issue na diplomasiya. Wai kamar menene amfanin kafa diplomatic missions tsakanin ƙasa da ƙasa?
Ofishin jakadanci.
Eh, dan ya tattauna matsaloli daban-daban, matsalolin tsaro da rashin fahimtar juna, matsalolin kasuwanci da commerce da trade, da matsalolin kulla alaƙar tattalin arzikin ƙasa, kai matsaloli ma da abin da ya shafi musanyar ilimi tsakanin ƙasa da ƙasa, hanyoyin da za a daƙile ta'addanci ko da irin na cyber crimes ɗin ne da ake magana. To diplomatic missions, ofishin jakadanci suna da wannan. Amma ya Tchiani zai shiga social media, abin da na ji kunya, bai ji kunya.
Ko gidajen talabijin magana.
ko gidajen
Amma wai ba shi irin waɗannan ƙungiyoyi su irin su Red Cross ɗin nan da sauransu, me ya shafe su? Har da watakila shugaban ƙasa ko kuma ƙasa za ta kalla su ce to wannan ƙungiya ta tare naki naki, tunda ana magana akan cewa ƙungiya ce ta bada tallafi, ta taimakawa al'umma, ga shi yau an ce ta tattara ta tafi.
To abin da yake faruwa, sai na koma littafin da Professor Roger Hilsman ya rubuta.
Me ya ce?
Yake cewa duniya ya kamata ta sani duk wani tallafi da ka gani yana fitowa daga Western Aid ɗin nan, ƙasashen yammacin duniya. Roger Hilsman ya ce Trojan horse ne. Abin da yake nufi da Trojan horse, kyauta ce ake baka irin ta girka, a baka da hannun dama, a ƙwace da hannun hagu. Ya ce kuma akwai abubuwa da yawa da mutane ba su sani ba. Sai ɗauko labari ya bi sassalar lokacin da ake yaƙin cacar baka bayan yaƙin duniya na biyu. Hilsman ya kalli abin daga tushe tun daga 1945, shekara ta 1945, bayan an gama yaƙin duniya na biyu sai aka shiga yaƙin duniya a yaƙin cacar baka, shine Cold War, tsakanin rusasshiyar tarayyar Soviet ta su Stalin da America. Sai yake cewa abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasashe, al'ummar ƙasashe ba su san da faruwarsu ba. Hilsman ya yi kashedi, jan kunne, abin da ya kira Red Scare, domin ya zama abin firgici ga tsoratarwa da nuni da nusarwa ga ƙasashe su farga da abu guda ɗaya. Ya ce abubuwan da ba a gane ba, ya ce duk taimakon nan da zaka ji manyan ƙasashe na ba da su, Hilsman ya ce ba don tausayi ake ba da su ba. Ya ce akwai mission.
Duk wanda ake cewa ƙungiyoyin jin kai.
Oh, duk ya haɗa da su. Hilsman duk ya yi bayanin su, ya yi bayanin su. Littafi ne da ya rubuta shi tun 60s, shekarun 1960. Ka san ya yi zamani da John F. Kennedy, shine wanda yake ba shugaba Kennedy shawara akan American foreign policy a duniya, kuma ya yi masani ne akan duniya intelligence. Duk waɗannan hukumomin leƙen bincike irin su KGB, irin su CIA, irin su Mossad, irin su MI6, duk ya yi nazari a kansu. Idan ka karanta littafin Professor Roger Hilsman, idan America ta yi kugi a bayan gidanka zan iya fassara maka, saboda ya ɗauko abin in depth on a case by case basis.
Ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya. Ya yi fiɗa, ya fiɗe, ya fito da tumbi, ya fito da tubura, ya fito da hanji, ya fito da abin da take bata naman maɗaciyar nan ko duk abin da ka sani. Roger Hilsman a littafin To Move a Nation, ɗaliban da suke karanta international relations a jami'o'i irin ɗaliban da muke da su namu, su duba littafin To Move a Nation na Roger Hilsman, za su ga hoton Hilsman ɗin da bangon littafin kalar sama ruwan ƙasa-ƙasa ne. Su yi nazarin littafin, duk abubuwan nan da ake faɗa wanda nake faɗa Hilsman bai rage su ba. Ba ni na ƙirƙira ba, karantawa ne. Allah ya bani ilhama na riƙe, yanzu nake kafa reference. Ba littafin bane a gaba na a yanzu, kai tare da kai muke ko ka gane takarda. To kaga a nan gurin sai yake cewa irin waɗannan ƙungiyoyin, ya ce duk ire-irensu da wani Red Cross, Red Crescent, wane ne, duk ya yi faɗa.
Ya ce kai hatta akwai 'yan jaridu na ƙasashen waje da ake amfani da su wajen taimakawa ƙasa. Duk irin waɗannan foreign media organizations ɗin, Hilsman ya ce suna zuwa da identities iri-iri da sunan ga inda suke representing, amma ta bayan fage aiki biyu suke. Duk ya tona irin wannan asirin. Ya ce to saboda haka ita Nijar kila in ta gaba ta yadda da su ba operations ɗinsu, tunda ma ta kori manyan gaggan waɗanda take tunanin duniya ana ganin ba za su iya yanke huɗa da su ba, to sai su ga to menene muhimmancin amfanin presence in Red Cross da Red Crescent da irin waɗannan ƙungiyoyin? Wala Allah kila a basis na intelligence da hangensa suna ganin cewa to in babu rami me kawo rami? Kila ya auna ya ga bai ga amfanin kasancewar su bai ce ya salame su daga ƙasa. Wannan kuma yana nuna cewa duk wani ma tunani na cewa akwai alamun lokacin da a nan kusa za a iya mending fences, a gyara baraka da rashin fahimtar da ake samu tsakanin ECOWAS da gwamnatin Niger da Burkina Faso da Mali, wato kusan abin da yake nuna a duniya gyaran ganga da ta dare ko ta huje abu ne wanda zai ɗauki lokaci, ko da za a yi shi a kamar yadda Cani yake nunawa ta hanyar ɗaukar wannan mataki, abu ne wanda ba nan kusa ba.
Baba shi makara ɗan gusawa kaɗan.
Amerika zaka?
Eh, kafin mu je Amurkan ina so mu ɗan kasan yau Alhamis.
Eh, ƙwarai a.
So nake mu hutar da Hajiya. Ranar Litinin sai dai a ɗora da sabon abin da zai faru yauwa.
Eh, Kwarai da gaske.
To mu ɗan leƙa wannan turka-turka da take faruwa, ba shi, tsakanin waccan ƙungiya ta 'yan tawaye da ake ce musu na M23 Na Congo.
na Congo. Wanda ake zargin Rwanda na goyon bayan su.
Da kuma